Ƙudurin ƙirƙirar sabuwar jihar Tiga ya shiga zauren majalisar dattawa bayan da Sanata Kawu Sumaila ya ce samar da jihar wani yunƙuri ne na haɓaka tattalin arzikin yankin Arewa.
Na ɗauki dukkanin ƙididdiga da bincike da ya kamata a ce na yi tsakaninsa da jihohi guda 10. Na gani Kano, wannan yanki namu, daidai yake da jiha kusan 10 a Najeriya. Kuma na ga irin yanda in Allah Subhanahu Wataala ya sa har aka samu wannan nasara, za mu samu ci gaba. Sanatoci uku ne ma za su kasance a yankin.
Sanata Ali Muhammad Indimi ya ce babbar matsalar da ake fama da ita a wannan gwamnati ita ce ƙofarsa a rufe take, yadda hatta wasu ministoci ba sa iya ganin shugaban ƙasa, ballantana 'yan majalisa, don gabatar da koken al'ummarsu.
Gaskiyar magana shine, kaga inda muna da dama muna magana mu gaya shugaban kasa kuma su ji, to da ma ba za mu zo gidan rediyo mu yi magana ba. Amma babban matsala da ake fama da wannan gwamnati ma shine ƙofar su ma a rufe yake. Minista, akwai minista ma ba sa ganin shugaban kasa.
Ahalin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu sun ce dole su ci gaba da bankaɗo ɓoyayyen al'amura da ya kai ga jam'iyyar APC kushewa a matakin jihar Kano.
Tun a wannan lokacin muke kiran cewa ya kamata a yi daidai, a sauke wannan tsarin na 'yan bowa da 'yan mora. Aka riƙa ƙi. Yau gashi nan kana gani abin da jam'iyyar APC take girba a jihar Kano.
Muna ɗauke da wasu al'amuran siyasar don jin irin wainar da ake toyawa.
Mazaɓa 484, kowace mazaɓa in ka duba sai kaga aikin Kwankwaso ya yi makarantu masu bene, amma ina da Ganduje?
A cikin wannan gwamnatin ina tabbatar maka da cewa habzi ake da shi, a canja shinkafa buhu, a turo kuɗi a kosai da azumi, a zo a ce wannan kosai sunansa nonsense, saboda tsabar mai girma gwamna ya rasa ma da wa zai aiki.
Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, gwamnan Kano da Kanawa. Alhamdulillah, gashi nan yanzu mata sai farin ciki suke, suna murna, suna jin daɗi, saboda da bai sauke masa wannan nauyin ba, da mu za su dinga kallo da takaicin abin.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Sufiyan Alhassan ne ke farin cikin kasancewa da kuta cikin shirin Allon Ƙarfe da zai dinga muhawara da tattaunawa kan abin da ya shafi da'irar siyasar wannan ƙasa. Wani abu da 'yan siyasar wannan jiha ke kai shine yadda bayan jam'iyyar NNPP ta samu nasara kan jam'iyyar APC, wasu ahalin jam'iyyar ke ganin ɗaukar azumi na iya saka su cikin damuwar da ba za su iya jurewa ba. Inda aka ga wasu daga cikin ayarin ahalin jam'iyyar APC kafa wata ƙungiya da za su yaƙi jam'iyyarsu don samun gurbin zama yadda za a dama da su a gwamnatin Kwankwasiyya ko kuma kawo gyara cikin jam'iyyar APC. Bullar wannan ƙungiya mai suna APC kadangaren bakin tulu wani mizani ne da suke ɗora alhakin faduwar APC a matakin jihar Kano kan shugabannin jam'iyyar da rashin ƙarfin shugabancin da zai yi wa kowane ɓangare adalci. Aka ce da ya sai bango ya tsage sa'an nan kadangare zai iya samun gurbin shiga don neman mafaka, amma matasan APC sun ce wannan ƙungiyar tasu ta kadangaren bakin tulu za ta ci gaba da bankaɗowa tare da bayyana wa al'umma musabbabin faduwar jam'iyyar a jihar Kano, kamar yadda sakataren ƙungiyar Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan ke waɗannan kalamai.
Abin da muke so al'umma su gane shine mu fa mun kirkiri wannan ƙungiya ne ba don komai ba saboda daɗewar da muka yi a jam'iyyar APC da irin gwagwarmayar da muka yi a jam'iyyar APC a matsayinmu na matasa, wanda kuma tun a wannan lokacin muke kiran cewa ya kamata a yi daidai, a sauke wannan tsarin na 'yan bowa da 'yan mora. Aka riƙa ƙi. Yau gashi nan kana gani abin da jam'iyyar APC take girba a jihar Kano, musamman yau a ce da kai 'yan majalisar mu na tarayya waɗanda kowa ya haƙaƙe cewa a jihar Kano suna ɗaya daga cikin 'yan majalisar tarayyar da suka ba wa jam'iyyar APC gudunmawa da al'umma a ƙasa. Yau a ce maka ire-iren rigingimu irin namu na cikin gida, kowa ya san wannan suna ɗaya daga cikin dalilan da suka sa jam'iyyar APC ta faɗa a jihar Kano. Wannan fa mu shine dalilin mu na kafa wannan ƙungiya tamu, ba don komai ba, kira muke yi a gyara, a gyara. Dama mu 'yan ayi daidai ne. To kuma menene laifin mu yanzu misali dan mun zo mun ga Gwamnatin jihar Kano tana yin abin da ya kamata, muna cewa muna goyon bayanta. Kuma duk da hakan itan ma a koma a gani mana, tarihin mu ya nuna cewa ga baki ɗaya komai muka zo muke faɗa kare gwamnatin muke yi ga baki ɗaya. Ai ina ce kwanan nan aka ji mu muna challenging ɗin kwamishinan yaɗa labarai, kwanan nan aka ji mu mun yi challenging ɗin bawa 'yan majalisar jiha motoci, kwanan nan aka ji mu muka zo muka yi challenging ɓangaren ilimi, wanda yau gashi nan kuna gani mai girma gwamnan jihar Kano ya ware maƙudan kuɗaɗe domin gyaran makarantu a jihar Kano. Duk waɗannan abubuwan fa da muke yi, mu dama kira muke yi a daidai. Kuma ko yanzu nan ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar APC ta fara yin abin da ya kamata, wanda abin da kuma talaka yake expecting da shi, ai za mu zo mu yaba mata. Ko wannan yanzu maganar buɗe bodan nan da ake yi, ai idan mun ga abin ya tabbata za mu zo mu yaba. Kuma yau ka kalli irin wahalar da al'umma suke ciki a jihar Kano, ta yaya za ka ce muna jam'iyyar APC ba za mu gaya al'umma gaskiya ba, bayan al'umma mafiya yawanci mu ɗinnan da muke magana a kafafen yada labarai, mu al'umma suka ji muna godan cewa a fito a zaɓi jam'iyyar, aka zaɓi jam'iyyar tun daga shekara ta 2015 zuwa yau. Yanzu kalli ƙaramar hukuma ta Nasarawa, abin da ya sa ma waɗansu lokutan muka ja baki muka shiru, ba ma son mu ce komai ma a magana ƙaramar hukuma, saboda kar ma mu yi magana a ce ko dan muna tare da shi wanda ya sauka daga kan kujerar Honorable Nasir Alamed, ko a ce kishi muke, tunda mu al'umman mu ta saba daga zarar ka ce a yi daidai sai a ce hassada kake yi ko bakin ciki. Yau je ka ƙaramar hukumar Nasara ka ga yadda ƙaramar hukumar Nasara take, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sakataren ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu kenan, Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan. Sai dai kuma ahalin APC na ganin dole ne su yaba wa gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf kamar yadda yake gudanar da ayyukan ci gaba a shekara guda da ya yi akan karagar mulkin jihar Kano. Kuma dattijo Sani Garka ɗan Batta ya ce dama fa barewa ba ta yi gudu ɗanta ya bige da rarrafe ba.
Gwamna ne na shekara ɗaya a yanzu, amma ayyukan da ya yi na raya ƙasa wanda ya shekara 8 yana gwamnan wanda ya gada, shi bai yi ba. Daman barewa ba ta gudu, ɗanta ya rarrafe.
Kamar ya kenan, baba?
Ka san Rabi'u Kwankwaso katafila ne, sarkin aiki, da ina za ka aiki, daga ina kake aiki. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kai, Abba, tun da ake gwamna a Kano, ba a yi gwamna mai ayyuka na raya ƙasa irin Abba ba, illa gwamnoni guda biyu. Na ɗaya Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, lokacin da yake gwamna a Kano, Kano da Jigawa, kowane garin hakimi sai da mai girma Rimi ya haɗa da wutan NEPA, ya haɗa da ruwan famfo, kaɗan daga ayyukan Rimi. Sai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da ya zo ya gwamna a Kano, lokal gamman 44, mazaɓa 484, kowace mazaɓa Rabi'u Musa Kwankwaso sai da ya makaranta mai bene. Duk inda ka ga makaranta mai bene, to Rabi'u Musa Kwankwaso yi. Ina na Ganduje?
Amma baba, Gandujen nan ba shi ake cewa gandun aiki ba, aiki komi dare?
Ina bakin aikinsa a Kano, amma a raya karkara ba aikin da domin me na gaya maka mazaɓa 484, kowace mazaɓa in ka duba sai ka ga aikin Kwankwaso ya yi makarantu masu bene, amma ina na Ganduje? Kowa ina kalubce yi. Bari zo ƙaramar kuma ta Ɗanbatta, muna da mazaɓa ɗaya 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 guda 10, Makoɗa 11, 21, kowace mazaɓa sai ka ga makarantu masu bene. Waye yayi? Kwankwaso. Sannan ya zo ya mana kwalta dandaƙeƙiya arza wacce ta tahi daga Ɗan Batta ta je Gwarajawa ta huje, ta je Gwalaida ta huje, ta je Tagwaye ta huje, ta je Baro ta huje, ta je Zago ta huje, ta je Goron Maje ta huje, sai da ta je Fayan Fayan. Wannan duk aikin Rabi'u Musa Kwankwaso ne. To ina na Ganduje wanda ya mana kwalta? Gara ma da Ibrahim Shekarau, shi ma yayi kwalta daga Ɗan Batta zuwa Kwadage zuwa Mai Ganji zuwa Tsaraka zuwa Sansan zuwa Kaga Dama. Duk wannan kwalta karza wato mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya. To ina na Ganduje? Dan haka muke cewa kai aiki a kakara a Ɗan Batta, illa wata hanya a cikin garin Ɗan Batta kilomita 1 zai mana, sai da ya ɗauki bahu aka, wallahi bai aikin ba, ba dan walin ka zaure ba, da mun ji kunya.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa na jam'iyyar APC jihar Kano. Sai da kuma wasu ahalin jam'iyyar APC na ganin dole ne su ɗaura ɗamarar adawa da tsarin NNPP Kwankwasiyya a matakin jihar Kano, inda ma matashin ɗan siyasar nan Shehu Fulana da take yin tasani ga gwamna akan wani alkawari da ya ce an yi kuma an gaza cikawa.
Mai girma gwamna, a matsayinka na lamba ɗaya, ka sako abubuwa daban-daban, mutane suna ta habzi da su. To amma kuma ka yi wani alkawari wanda har yanzu muna ta bibiyar ka baka cika ba. Wata baiwar Allah, lokacin kana tsaka mai wuya kace a zo a siya mata gida, har yanzu baka siya mata ba. Su kuma mutanenka, abin da yasa kaga muna ta zuwa muna ma magana gidan nan, mun san halin mutanenka, akwai masu handama da babakere wanda za su zo suna cewa akalla in suka yi program sai sun kawo sunan Allah ɗari ba ɗaya, amma daga an motsa za su yi habzi da dukiyar al'umma.
Amma wai da suwa kake wannan shakube ne? Ai kamata yayi fulana ya ce wane da wane ne.
Duk program na gaya ma ana cewa amin amin, sai ya faɗo sunan Allah ɗari ba ɗaya ya shafa ya ce Allah mai maganin azzalumai. To amma kaga bisa zargi yanzu gashi zargi ya hau kansa, yana habzi da dukiyar al'umma. Kuma mai girma gwamna yana ta koke-koke da irin mutanen da suke handama da babakere a cikin wannan jam'iyyar tasu, har ma ta kai mutane suna ba da shawara cewa yanzu jam'iyyar NNPP idan aka zo aka ce NNPP, maimakon a ce Kwankwasiya, a ce Amana, sai dai a ce Wawura, saboda duk abin da mai girma gwamna ya sako a cikin wannan gwamnatin, ina tabbatar maka da cewa habzi ake da shi, a canja shinkafa buhu, a turo kuɗi a kosai da azumi, a zo a ce wannan kosai sunan sa nonsense, saboda tsabar mai girma gwamna ya rasa ma da wa zai aiki. To amma duk da haka, tunda mun san kana sakowa, to mai girma gwamna, ka siya wannan baiwar Allah gidan nan a mazaɓar Dakata.
Ba a ce shakku kawai kake so ka sa musu ba, dama kai dan adawa ne cikin jam'iyyar APC.
Babu maganar shakku, duk inda muka ga daidai zamu ce daidai. Yanzu kontoman mu na karamar hukumar Nasara, Abdullahi Garba, ai wannan shi duk abin da aka turo, billahi lazi sai ya cika. Kai tun da ya hau kujera wannan dan halak din, ina tabbatar maka da cewa ayyuka shine harkar lafiya, shine harkar ilimi, duk ya bunƙasa ta. Yanzu fa harkar lafiyar nan, ina gaya ma akwai wani asibiti a mazaɓar Giginyu wanda yake Badawa, ya yi renovating ɗinsa. Akwai asibiti a mazaɓar Dakata, Jafar Hospital, ya renovating ɗinsa. Akwai wata gada da ta tashi a Sauna Kawaji, ya renovating ɗinta. Akwai wani titi na 'yan kaji, shi ma an gyara shi. To irin ayyukan da yake yi na alkhairi wannan Abdullahi Garba, shi babu wani abu da mai girma gwamna zai kawo a ce Abdullahi Garba ya yi habzi da shi, sai dai ya kara da aljihun.
Shehu Fulana Dakata daga jam'iyyar APC na sukar tsarin gwamnatin Kwankwasiya ahalin Kwankwasiyar suka bayyana tare da faɗin cewar kwalliya fata biya kuɗin sabulu a salo da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ke gudanarwa a matakin jihar Kano. Hajiya Rukayya Dala mai ilabin ilabin ta ce gwamnatin Abba Gida Gida ta fitar da mata kunya wajen jika musu makoshi.
Irin yadda gwamna yake ƙoƙari, kuma gwamna ya fitar da mu kunya, saboda mun shiga cikin gidajen mata muna faɗi musu cewa su zaɓi gwamnan mu, gwamnan talakawa, Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, gwamnan Kano da Kanawa. Za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. Alhamdulillah, gashi nan yanzu mata sai farin ciki suke, suna murna, suna jin daɗi, saboda da bai sauke masa wannan nauyin ba, da mu za su dinga kallo da takaicin abin. To amma yanzu haka da ta faru, wallahi mun ji daɗi sosai, kuma muna ƙara yaba masa, muna ƙara masa addu'a akan yadda yake tiritiri yana ayyuka yadda ya kamata. Gashi nan ake kala kala yana ta yi, sai dai makafi. Yanzu ƙarfe 1 dare ma sai ka fito ka yi yawo a Kano in ka je unguwa misali ka dawo, ko ku maza, saboda me a da ƙarfe 9 dare ma ana tare ka, amma yanzu lafiya lau, ta ko ina ka bi wal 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 wal, Kano ta koma kamar Dubai, kamar London. Ai mun gode ma Allah.
Amma fa mata na korafi suna cewa wannan 50,000 da ake bawa wai sai waɗanda suke da hannu da shuni.
Shi mai girma gwamna ya fita hakkin kowa, saboda ya buɗe baki ya ce matar da duk dai wata mace, ba ma sai 'yan siyasa kaɗai ba, duk wata mace wannan 50,000 da ya bayar ya bata ne, ba maza ya ba ba, mata ya ba. Ya jaddada, ya ƙara jaddadawa. Amma wannan matsalar da ka faɗa ana samun ta a waje ɗaya ne. Akwai da mata tare ta ce min 5,000 aka ba ta, na ce to can suka yi mamare mamaren suka yi sunkume sunkumen su, handama da babakere. Amma shi dai mai girma gwamna ya sauƙi kan idan mu da mu aka yi samfur a Kano, 50,000 50,000 haka aka ba kowace mace. Dama gwamnati ce ta mata da yara ƙananu. Lokacin da muke dutudu, duk inda muka yara ne ƙananu suna mana Abba Gida Gida, muna wani abba, suna Abba Gida Gida, suna murna, suna farin ciki. Mu kuma dan jin daɗi ma har alawa muke siye muna ƙara watsa musu dan su dinga roshin akan wannan nuna mana wannan ƙauna da soyayya ta mai girma gwamna, kuma alhamdulillah.
Hajiya Rukayya Dala mai ilabin ilabin kenan, shugabar mata a ƙungiyar Abba Zama Daram na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Lamarin siyasar wannan ƙasa wani abu ne da ke ci gaba da jefa al'umma cikin shubuha da gaza gane inda aka dosa a matakai da dama. Ko da yake tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai mulki a shiyar arewa maso yamma, wato dai Salihu Lukman, ya ce 'yan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da na jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi da Nasir El Rufa'i da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo dole ne su haɗa kai don ganin sun sauke APC daga shugabancin ƙasa ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu. A wata sanarwa da ya sanya wa hannu, Lukman ya ce Osinbajo, Rotimi Amaechi, Kayode Fayemi, Ibikunle Amosun, Malam Nasir El Rufa'i da kuma Rauf Aregbesola ya ce lokaci yayi da ya kamata su haɗa kai don ƙirƙirar sabuwar jam'iyya mai ƙarfi da za ta kara da APC don ganin bayanta a zaɓen shekarar 2027. Wannan ta sanya gogaggun 'yan siyasa irin su Alhaji Yahaya Umar Bagobiri na ganin zama teburi guda na waɗancan zakunan siyasar a wannan ƙasa za su iya sauya gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu.
Shi a siyasa babu abokin gaba na dindindin, haka kuma babu masoyi na dindindin, indai a siyasa ne. Za a iya rabuwa akan wani layi kuma za a iya haɗuwa akan wani layi. Saboda haka ba abun mamaki ba ne in har 2027 ta karato a ce za a yi tafiya ɗaya domin a ceto 'yan Najeriya da al'ummar Najeriya daga cikin ƙangin fatara da talauci da ƙaƙa na kayi da gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta jefa 'yan Najeriya. Saboda haka babu mamaki.
Zaman su zai iya zama guri ɗaya, amma duk da suna korafin cewar ai a gurin ku suka gaji kuncin fatara da talauci a lokacin Goodluck Ebele Jonathan.
To in ka tuna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, ai dama can abokan tafiyar juna ne tun daga ƙungiyar marigayi Shehu Musa 'Yar'adua, shine People Front. Akwai wata jam'iyya da ake cewa People Front, PF. Tare suka yi wannan tafiya har tafiya ta taho. Allah yawa Shehu Musa 'Yar'adua, shi mai girma Wazirin Adamawa suna tare, kuma ya ɗauki jagorancin wannan ƙungiya har suka zo suka haɗa jam'iyyar PDP. Haka aka kafa jam'iyyar PDP da masu ra'ayin matsakaita ra'ayi, su ne centralist, da kuma abota wato masu ra'ayin riƙau, da kuma masu ra'ayin ci gaba, shine progressive. Haka aka haɗa aka kafa jam'iyyar PDP, kuma haka ta yi ƙarfi ta kafa mulkin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa na wannan lokaci, Chief Olusegun Obasanjo. Haka aka zo da aka harhaɗa da NPN ɗin, da masu ra'ayin matsakaicin ra'ayi da masu ra'ayin ci gaba. Haka aka zo aka tattara aka yi tafiyar nan wanda Rabiu Musa Kwankwaso ya zama gwamna a ƙarshen wannan tsarin tafiyar. Saboda haka ai yanzu ma za a iya haɗuwa a tafi tare. Ita a siyasa gaba ɗaya babu wato abokin gaba na dindindin, kuma babu abokin soyayya na dindindin. Za ku iya haɗuwa kuma za ku iya rabuwa.
Alhaji Yahaya Umar Bagobiri kenan, jigo a jam'iyyar PDP matakin jihar Kano. To nan kuma ɗan majalisar dattawa Sanata Ali Muhammad Indimi ya bayyana cewar babbar matsalar da ake fama da ita a wannan gwamnati ita ce ƙofar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a rufe take. Hatta wasu ministoci ba sa iya ganin shugaban ƙasar, bare ma 'yan majalisa su sami zarafin ganawa da shi don bayyana masa halin da al'ummar ƙasa ke ciki. Sanatan na magana ne jim kaɗan bayan sun gabatar da wani ƙudurin haɗin gwiwa cewar hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin mutane miliyan 82 za su yi fama da matsalar abinci a Najeriya nan da shekara 5 masu zuwa. Sanata Ndume ya ce manufar ƙudurin shine janyo hankalin mahukuntan ƙasar nan su san matsalar yunwar da ake fuskanta a wannan ƙasa. Kamar yadda shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi, wanda a bana ne aka sanya Najeriya cikin ƙunshin ƙasashen da ke barazanar faɗawa yunwa a ƙasashen duniya baki ɗaya.
An sa Najeriya a ɗaya daga cikin ƙasashen duniya wanda za su fuskanci barazanar yunwa. Shi yasa ni da Steve muka kawo wannan kuduri don mu tayar da gwamnati, ko in ma sun sani ko kuma ba su sani ba, su san cewa a cikin Najeriya ba ma wai hahawan farashin abinci ba, ana fama da rashin abincin. To kar ya kai ga wata rana ko kana da kuɗin ka ma za ka je ka nemi abinci ka saya ba za ka samu ba. Gwamnati ta zauna da masana da sauran jama'an kasa a san yadda za a tunkari wannan abu, don babban abun barazana din ma da gwamnati takan yi tanadin abinci ta sa a food reserve, to yanzu wannan babu. Abun ya zama gaskiya abun tashin hankali, abun da damuwa.
Amma ga rahotanni nan suna ta yawo cewa gwamnatin Najeriya a shekaran jiya ta fitar da sanarwar cewa za a ɗauki kwana 150 ana shigo da abinci ba tare da biyan kuɗin haraji akan shi ba, ko baka ganta ba?
Na gani, amma da na bincika kuma aka ce gwamnati ta ce ba haka ba, ta janye, ko kuma ta ce wancan maganan ba maganan da gwamnati ta yi ba. Amma in ma ta yi haka, to a fito karara a gani a kasa.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya kamata duk abin da gwamnatin nan take fa, gwamnatin jama'a ne, don jama'a ne, shine democracy. Ya kamata a yi karin mutane along, a tabbatar cewa an kwatarwa mutane hankali ko kuma sun gani a ƙasa. Gaskiyar magana shine, kaga inda muna da dama muna magana mu gaya shugaban kasa kuma su ji, to da ma ba za mu zo gidan rediyo mu yi magana ba. Amma babban matsala da ake fama da wannan gwamnati ma shine kofan su ma a rufe yake. Minista, akwai minista ma ba sa ganin shugaban kasa.
Sanata Ali Muhammad Indimi kenan daga zauren majalisar dattawan wannan ƙasa. Majalisar Dattawan ƙasar nan dai ta karɓi ƙudurin ƙirƙirar jihar Tiga daga jihar Kano a wannan rana, bayan ƙudurin da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya shigar domin neman samar da waccan jiha. Sanata Kawu Sumaila ya ce ƙirƙirar jihar Tiga wani mizani ne da zai iya bunƙasa tattalin arzikin arewacin Najeriya, kasancewar yankin suna da abubuwa da za su iya inganta fannin daban-daban.
Kasan dai kirkiro jiha aiki ne na majalisar dokoki ta ƙasa wadda za su yi domin gyaran kundin tsarin mulki ne, wanda idan sun yi za su tura wa majalisun jihohi su ma su amince da su. Na fahimta dama wannan yanki namu mai local government 16 ya kai a ce ya zama jiha ɗin. Na ɗauki dukkanin ƙididdiga da bincike da ya kamata a ce na yi tsakaninsa da jihohi guda 10. Na gani Kano, wannan yanki namu, daidai yake da jiha kusan 10 a Najeriya. Kuma na ga irin yanda in Allah Subhanahu wataala ya sa har aka samu wannan nasara, za mu samu ci gaba. Sanatoci uku ne ma za su kasance a yankin kafin ka ce komai. Za mu samu abubuwa na yanci da kuma tafiyar da ci gaban kanmu. Duk wannan ƙididdige-ƙididdige suna hannuna, kuma zan gabatarwa da al'umma za su ji. To bayan na gabatar shine na ga kuma akwai wasu yankunan a Najeriya wanda ba su kai namu ba, kaman ɓangaren South East, wato ɓangaren Ibo kenan. Su ma har an gabatar da irin wannan buƙata, kuma kullum aka tashi maganar suke yi. To na ga muddin Najeriya mu ne ya kamata a ce mun nemi wannan buƙatar. Don haka na ga ya kamata a ce, domin kar a zo ana lissafi ba a yin lissafi da mu, na ga ya kamata a mu yunkura. Abu na biyu wanda zan iya gaya wa mutane su sani shine cewa kamar jihar Kano da aka kirkire ta da Borno, Maiduguri, yau Maiduguri jiha shida ce, kaga suna da sanatoci 12. Sokoto yau jiha huɗu ce zan iya cewa, dan har da yankin Neja. Kaga kenan idan ka duba Kano har yanzu nan mu biyu ne, Jigawa da Kano, wanda an bar mu a baya. Don haka nake kallon ba mu san me abin da zai zo ya faru ba, kuma na san numfashin mutanen mu, na san damuwarsu, na ma tuntuɓi wasu a cikin su kafin na yi wannan abin a na gabatar. Kuma muna roƙon kowa ya zo ya ba mu gudunmawa. Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu dace mu samu wannan ci gaba gagarumi. In Allah ya sa an yi shi a wannan lokaci, alhamdulillah, za mu fi kowa farin ciki. Amma dai na tabbatar da mai nema yana tare da samu.
To distinguish, bayan ka gama gabatar da shi wannan kuduri, yaya majalisa ta karɓa al'amarin nan, kuma wanne haske ake gani game da yiwuwar tabbatuwarsa?
Eh, bayan duk na gabatar da yadda al'amarin yake, na zauna da shi shugaban majalisar dattawa, na nuna masa buƙatar mu da inda al'amarin yake, na kuma nuna wa shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, shi Sanata Barau Jibrin kenan, wanda shine shugaban kwamitin a gyaran kundin tsarin mulki. Dukkaninsu sun gamsu da hujjoji da dalilan da na gabatar, kuma suka ce idan dai har muka ci gaba da tura bukatunmu a haka, to gaskiya ba zai iya yiwuwa a ce za a iya yin wata jiha a Najeriya ɗaya, ba wai jihar Kano tiga a cikin jihar Kano ba, mai local gamman 16 a yanzu da hedikwatar ta a Rano. Wanda wannan al'amari, alhamdulillahi, muna roƙo, muna fata kowa ya zo ya ba da gudunmuwarsa a samu wannan ci gaba.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan bangon gabas, sanatan da ke wakiltar al'ummar kudancin jihar Kano, wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Amini Hayatu Wada da Mubarak Awwal Unguwa Uku, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa huta lafiya.